To jama'a, N'Golo Kante ya gina asibiti dola miliyan 5 a cikin asalin jiharsa da ke ƙasar Mali. Kamar da kuka san cewa hotunan wannan ɗan ƙwallon ne suka yi trending a social media a 'yan kwanakin baya, sakamakon cewa yana samun maƙudan kuɗaɗe amma kuma yana ci gaba da rayuwar talakawa. Duba da cewa ya baiwa biliyoyin kuɗi baya, amma idan kaga tufafin da yake sanye da su kamar ka ɗebe kuɗi ka bashi sadaka. Wanda su dama daga cikin mutane suka ci gaba da cece kuce, suna bayyana cewa wannan rayuwar da ya ɗauko rayuwar rashin albarka ce kuma rayuwar rashin godiyar Allah ce. Domin idan Allah ya azurce ka, ya kamata ka nuna cewa Allah ya azurce ka. Dalilin da ya sanya wasu dama daga cikin mutane suka ci gaba da tambayar cewa wai waɗannan kuɗin da yake samu ina yake kai su. Sakamakon cewa fa maƙudan kuɗin da yake samu ba a ganin su a jikinsa, domin ba za ka gan shi ya sai tsadadden agogo ba ko kuma tsadadden takalmi. Amma fa kusan sai aka ga wannan ɗan wasan N'Golo Kante ya gina asibiti a cikin jihar sa wadda ta kai darajar ta dola miliyan 5. Wanda fa idan ka juya waɗannan kuɗin a naira za su zama kusan dola biliyan 8. Dalilin da ya sanya wasu daga cikin mutane ke ganin cewa fa wannan tsarin rayuwarsa ne, ba wai rashin godiyar Allah ba ne. Amma shin me ra'ayi game da wannan rayuwar ta wannan ɗan ƙwallon mai suna N'Golo Kante? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.